Salamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni mai magana Abba C Sale. Game da rigimar nan da aka ce, ko in ce da ake yi, wanda ake ta magana ta wai rigimar Adam A. Zango da Ummi Rahab. Da Allah ina so in ɗan gaya wa mutane wata magana guda ɗaya. Magana ƙwaya ɗaya ita ce, da Allah ranku ya daina ɓaci akan abin nan da yake faruwa. Don yanzu haka an kusa ma shawo kan matsala, an kusa ma a daidaita abin gaba ɗaya. Yawwa, shi wancan maɗagwal da yake ta wani magana, yake ta wani tunzura ku, yake ta sa wani ranku yana ɓaci, minus ne, da Allah ku rabu da shi. Na gaya muku ga abin da yake nema, ranku ya daina ɓaci gaba ɗaya. Maganan nan gaba ɗaya ta wuce. Yawwa, na ga jama'a ransu yana ta ɓaci akan abin. Wani yana ta ɗure-ɗuren ashar, wani yana ta meye, yana ta waye. To gabaki ɗaya ba wani abu ba ne wanda ya kai ai ta wani ma magana. A ƙa'ida ma bai ma kai ai magana a kansa ba. Tunda me? Abu ne wanda harshe da haƙori ma ana saɓa, kuma aka saɓa. Kuma dama duk wanda ya ce zo mu zauna, ya ce zo mu saɓa. Haka rayuwa take. To da Allah ina shawartar mutane, da Allah ransu ya daina ɓaci. Yauwa, a daina wannan zage-zagen, a daina abin nan, komai ya zo ƙarshe. Da Allah ran mutane ya daina ɓaci, a daina wani zagin wani maɗagwal, ana wani cewa wani waye. Dama na gaya muku abin da yake nema. Abu uku ne yake nema duk wannan maganar da yake ta yi. Abu uku ne kacal yake nema. Jiya na yi bidiyo na faɗa. Yauwa, abin da yake nema na ce muku, na farko yana so lallai lallai ya nuna duniya A Zango ba mutumin arziki ba ne ba. Saboda me? Saboda akwai wata nufaƙa, akwai wani abu da ya ɓoye a ransa. Yauwa, wannan shine magana ta ta farko, ko in ce wannan shine manufarsa ta farko. Yana so ya ɓata A Zango suna saboda sun taɓa yin wani rigima akan wani abu can wanda ba wanda ma ya san menene ma rigimar tasu, kuma shi ma bai faɗa ba. Yauwa, duk wannan kama-kaman da ya gabaki ɗaya bai faɗi wani rigimarsa da Zangon ta gasken ba wadda ta sa yake jin haushin nasa. Yauwa, wannan shine magana ta farko, ko in ce manufarsa ta farko. Na biyu kuma shine na gaya muku, yana neman suna, yana so waɗanda suka manta da shi su tuno shi. Idan yanzu alal misali mutane suka fito suna ta magana a kansa, ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, to dama an manta shi, wasu sun manta shi, tunda yanzu an daina kallon ma bidiyon nasa, an daina kallon comedy nasa sosai. To wannan abin yana so a tuno shi, so yake a tuno shi. Wannan tuno shin da yake so a yi, to shine yake ta wannan magana. Kaga idan yayi magana zaka ga 'yan YouTube sun ɗauka, sun ɗaɗɗora, mutanen duniya sun gani sun yi ca. To wannan ca ɗin yake so a yi mai ya ƙara yin suna. Yauwa, wannan ita ce manufarsa ta biyu. Manufarsa ta uku kuma yana so, saboda ya taki wasu abubuwa na rashin gaskiya ko kuma na rashin mutunci a ransa, to yana so wani ya fito midiya ya ɗura masa ashar, ya zazzage shi, ya samu dama ya kama shi. Tunda yana da 'yan sanda waɗanda suka san shi, waɗanda suka san wanda suke alaƙa da shi. To wayannan su ne manufan maɗagwal. To tunda an gane manufarsa, ai sai a rabu da shi. Zagin ma bai kai matsayin abu a yi zagin ba. Ni mutane da za su fi shawara ta ma, waɗanda suke following ɗinsa su yi unfollow ɗinsa gaba ɗaya, a manta da shi. Idan ya yi posting, kan wanda ya liking, kan wanda ya comment, kan ma wanda ya gani in so samu ne. Wannan shine magana ta ta yau. Jama'a, sai an jima.